Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu a yau zai mai da hankali ne akan motunan da gwamnatin CNSP ta kama a watan da ya gabata. Idan ba za ku manta ba, a watan da ya gabata ne gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin hukumomin Duwan na ƙasar Nijar suka yi nasarar kama wasu motuna guda 600 da wani abu wanda ake neman shigowa da su ƙasar Nijar da niyyar za a kai wa 'yan ta'adda wa'innan motuna a cikin dokar daji. Ƙarƙashin jagorancin hukumomin ƙasar Nijar na Duwan suka yi nasarar kama wa'innan motuna guda 600, inda su gwamnatin ƙasar Nijar ta fito ta nuna wa talakawa motunan da aka kama guda 600 da wani abu. A lokacin nuna wa'innan motunan ne ministan cikin gida Tumba ya yi ƙarin jawabi akan wa'innan motuna, inda yake cewa moto 600 da wani abu ne aka kama. Idan da an shiga da su cikin dokar daji aka kai wa 'yan ta'adda su, za su iya mummunar ɓanna da wa'innan motuna. Saboda kamar yadda kowa ya sani ne, 'yan ta'adda suna aiki da motuna ne, kuma kowane moto yana ɗaukar mutum biyu ne. Moto 500 idan aka ce an kai wa 'yan ta'adda su, kowane moto ya goya mutum ɗaya, 'yan ta'adda 1000 da wani abu za a iya samu. Amma sojojin ƙasar Nijar tare da gudunmuwar Duwan na cikin ƙasar Nijar suka yi nasarar kama wa'innan motuna a cikin ƙasar Nijar, ba a samu wucewa da su ba, aka kai wa 'yan ta'adda. Tun bayan wannan lokacin wa'innan motuna gwamnatin CNSP take riƙe da su. Sai a ranar jiya gwamnatin CNSP ta yanke shawarar da a ci gaba da ajiye wa'innan motuna da yake sababbin motuna ne. Aka yanke shawarar za a kwaso motunan nan, za a kawo ma sojojin ƙasar Nijar FDS domin su ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a cikin dokar daji. Kamar yadda mutane suka sani ne, wa'innan 'yan ta'adda mafi yawancin hare-haren da suke kawowa suna kawo shi ne bisa motuna. Wani lokaci kuma idan ma an bi su cikin motoci, wani wuri da moto zai shiga, mota ba za ta iya shiga ba, za su iya tserewa. Dalilin hakan ne gwamnatin CNSP ta tsaya ta yi nazarin wa'innan motuna da a ci gaba da ajiye su, gara a miƙa ma sojojin ƙasarmu masu albarka su ci gaba da farautar 'yan ta'adda a cikin daji da motunan da aka kama. A taƙaice dai wa'innan motuna an yanke za a miƙa wa sojojin ƙasar Nijar wa'innan motuna domin su ci gaba da aiki da su, domin su kawo ƙarshen ta'addanci a cikin yankunan namu na Afirka. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙaraurawa, kuma ka gaya mana ra'ayinka a comment section. Za mu sa muku bidiyon inda ministan cikin gida Tumba yake ƙara bayani wajen ba da wa'innan motuna, inda yake jawabin dalilin da ya sa za su ba da wa'innan motuna zuwa ga sojojin ƙasar Nijar. A sha kallo lahiya, ga bidiyon nan na ministan cikin gida Tumba inda yake bayani kan dalilinsu na ba sojojin Nijar wa'innan motuna.
Kuna tune a ƙarshen wata Agusta da ya wuce, ra 29 da wata, mun hito mun gwada ma jama'a bisa rediyo da talabijin wani kamu da an ka yi, kamu an simogal da sun kaso su sawo moto har wajen 600 da wani abu a cikin Nijar. Kuma lalle mun yi alfaharin cewa da motunan nan, menene sa za su kawo su? Za su kawo su ba 'yan ta'adda, da 'yan ta'adda su yi ta aikin da sun ka saba yi, kashe-kashen mutane, kone-kone da sun ka saba yi. To, 'yan duwan sun yi ƙoƙari, sojawa sun yi ƙoƙari, an samu mun kama waɗannan motuna. To, motuna ne mun ka kawo yau za mu ba jami'an tsaro da suke aiki cikin daji don dai lahiya ya komo, tsaro ya komo dindindin, kowa ya samu ya walwala yanda ya ga dama. To, motunan nan ga su nan, yau mun ka ba l'armée, za su je su yi aiki da su don lalle tsaro ya komo. Cikin sati 2 a yau kuma muna so mu ƙara kewa da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke gayi, an samu kuma 118 da an ka tsaida.
Wajen 40 da wani abu can jihar Maraɗi, 30 jihar Dosso da jihar Zinder da jihar Agadez, duk dai an samu an kama waɗansu sabbin moto. Su ma dai za a kawo su nan a ba sojawa, jami'an tsaro, dan lalle su samu su yi kawo tsaro yanda ya kamata, dan 'yan Niger, mutanen Niger su kwanta cikin hankali ba da fargaba ba. Ga dalilin da ya sa mun ka zo yau da sahe mu mai da duk wannan kame-kamen da an kai mu ba sojawa su yi ta aiki da su. Kuma a gaban Allah da haka za a yi ta yi. Abin da ya kamata su je ma 'yan ta'adda, ƙoƙari za mu yi mu tsaida shi. Kuma muna kira da 'yan Nijar duka wanda suke ji kiwon ƙasa duk su kamo ga yanda ya kamata a yi. 'Yan ta'adda wannan ya kamata a hana su moto, ya kamata a hana su mai. Duk dai ƙoƙarin da an kai, in mutum ya gani abun da bai yarda ba, kun san da lalle cikin mugun hannu zai shiga, ya kamata ku gaya ma jami'an tsaro don a samu a tsaida wannan kashe-kashen da ake yi cikin ƙasar Nijar da bayan da kyan gani.
Bayan kun saurari jawabin ministan cikin gida Malam Tumba Muhammad, za ku saurari ƙarin bayani daga shahararren ɗan gwagwarmayan nan wanda aka fi sani da Malam Hassan Ikadi. Ya yi ƙarin bayani akan wannan jajirtaccen aikin da gwamnatin CNSP ta yi. A sha kallo lahiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau ainihin a Vendredi, Juma'a, abin nan 10 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 13 ga wata na 10 a abin nan September, abin nan ga wata na tara September, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka waɗanda suke bibiye da mu a cikin wannan shafi na TikTok da hanyoyin sadarwa na Facebook da YouTube da WhatsApp. In ba ku manta ba, kwanan baya an kawo muku labari na waɗannan motuna da aka kama a nan Nijar, wajen moto 600 da wani abu, wanda alhamdulillah mun yi bayanunuka a wancan lokaci, kuma muka yi addu'a ga jami'an tsaro na sozawa da jandarmomi da duwan-duwan da suka yi ƙoƙari, Allah ya taimaka aka kama waɗannan motuna da ake so a kai su ga hannuwan 'yan ta'adda. To Allah maɗaukakin sarki, tare da addu'o'in da kuke yi dare da rana na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, duk abun da zai shigo mummuna Allah ya tona asirinsa a ƙasar Nijar. Wayannan addu'o'i da 'yan uwa musulmi maza da mata suke yi a cikin gidaddaji, a cikin masallacin ne, a cikin sallolinsu, a cikin alƙunutu. To da wannan addu'o'i Allah maɗaukakin sarki yake tsare ƙasar Nijar, yake kare ƙasar Nijar daga makircin makirai. To yanzu kun ji yadda za a an ka sarrafa motunan ga jami'an tsaro na sojoji domin a samu a ƙarfafa tsaro a cikin jamhuriyar mu ta Nijar. Sa'an nan kuma mai girma janar ainihin wato abin nan Tumba ya yi kira da cewa dukkan ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasa, idan ya ga wani abu wanda zai cuta ma ƙasarsa, to ya yi ƙoƙari ya sanar da wannan abin. Ba jarumta ce ba ɓoye ta'addanci ga ɗan ta'adda. Lokacin da duk ka ga abin da ba daidai ba, yadda ka san shi ɗan ta'adda shi ma ainihin farautar kana shi kai, kuma in ya same ka ba zai raga ka ba. To kai ma har in ka samu dama Allah ya tona wani asiri nashi, to kai ƙoƙarin bayyanar da shi ga jami'an tsaro. Wannan shine abin da zai sa yawa mu kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar mu ta Nijar, kuma mu kawo ƙarshen lalakun mutane ɓata gari ɗaiɗaikunsu da suke cikin al'umma, wa'inda da yawa daga cikinsu su ne suke ba da labaruka ga 'yan ta'adda, kuma suke ba da labaruka ga waɗanda ba su kishin ƙasa, kuma suke ƙirƙire-ƙirƙiren labaruka na ƙarya suna faɗa ma maƙiyan ƙasar Nijar.
In kana tare da su, in suna kusa gare ka, ko ta wace hayya mutum ya bayyana gare ka da hujja bayyananna, da hujja ingantatta, to a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro domin a ɗauki mataki. Abinda muke so zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Matsayin mu musulmi ba mu buƙatar mu kashe kowa. Da haka kuma duk wanda ya ce zai ɗauki makami dai ya kashe mu, mu ma za mu ɗauki hanyoyi waɗanda za mu bi da Allah ya tsare mu daga sharrin shi. Saboda kashe mutum ba wasa ne ba. Kashe mutum ba abu ne mai kyau ba, musamman ma musulmi ya kashe musulmi, ko musulmi ya ba da goyon baya a kashe musulmi. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima. Ko wanda duk ya kashe mumini da gangan, mutumin da ke sallah, yana azumi, yana aikin hajji, yayi kaza yayi kaza, ka ba da goyon baya ko ka taimaka aka kashe shi muta'ammidan, kuma da gangan, saboda biyan buƙatar rayuwar duniya, saboda siyasa, saboda jin daɗin duniya, saboda mulki da makamantansu, a kame mutane bayan Allah a kashe, ana walaƙaitar da bayan Allah. Fa jaza'uhu jahannama. To ka tabbatar da sakamakon wanda ya aikata haka nan, da wanda ya ba da goyon baya, da wanda ya ɗarme gindi, da wanda ya ba da goyon baya aka bi hanyoyin da aka aikata haka, to wutar jahannama na ka kaddara mu dawwama a ciki. Allah ya yi hushi da kai, Allah ya la'ance ka, Allah ya yi maka tattalin azaba, azaba mai raɗaɗi. Saboda mutane su kiyaye kansu. Kenan tona asirin ɗan ta'adda wani jihadi na a addinin musulunci. Ka tona asirin ɗan ta'adda in aka gane shi mai ba da goyon baya ga ta'addanci, wanda ke taimakawa da a farmaki al'umman musulmi, wanda ke taimakawa da labaruka na ƙarya. Shi sa kwanan baya an fiddo takarda akan duk wanda aka kama da irin wannan za a amsa masa amshe masa nationality ta zaman ƙasa, sa'annan kuma za a hukunta shi. Wannan daidai ne, saboda ƙasa ta zamna lahiya, mu yi addini a cikin kwanciyar hankali da salama. To Allah ya taimaki wa'annan sojoji, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya kiyaye mu su yanda suke da gurin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana a ƙasar Nijar. Ya Allah, kada ka bar su da dubara su, Allah ka shiga a cikin lamurran su, Allah ka shiga a cikin lamurran su, Allah ka shiga a cikin lamurran su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, ya Allah kakka bar su da dubarorin su kawai, Allah ka shiga a cikin lamurran su, Allah ka shige musu gaba a cikin lamurran su, ya Allah yanda suke so su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, ƙasar musulunci, ya Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka kama musu, Allah ka kama musu, Allah ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimake mu da arziki mai albarka, abinci mai albarka, ruwan sama masu albarka, kwanciyar hankali mai albarka. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu da shi. Mun sai ya zo ne domin ceton ƙasar Nijar, kuma ga ceton ƙasar Nijar na ana yi dare da rana, Allah ka taimake sa. Akwai mataimakinsa Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake shi. Akwai mayyan ministrori su Modi, su Tumba, su Colonel Ibiru da makamantansu, Allah ka tsare mu su. Akwai gubernar gubernar na jihohi guda takwas, Allah ka taimake su. Akwai ade ade na jihohi guda takwas, Allah ka taimake su. Akwai prefe prefe na jihohi guda takwas, Allah ka taimake su. Akwai saraki gaba ɗaya na jihohin Nijar gaba ɗaya, duk inda suke, Allah ka taimake su, Allah ka karfafar da su uwaye al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayy ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.